أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى الطاهرين. Har yanzu muna cikin bahasosin da suka shafi bahasin zamantakewar al'umma. Yanzu kusan muna so mu tattara na mai namu game da wannan bahasi domin rufewa, mu shiga kuma wasu bahasosin daban wanda suke sun rage a gabanmu. Sai dai abubuwan da muke son mu rufe da shi shine ambaton Ubangiji, tuna Ubangiji. A dukkan abin da mutum yake tuna Ubangiji, abin nan ya shafi rayuwar ɗaiɗaikun mutane ko rayuwar al'umma ko rayuwar family, iyali, rayuwar makaranta da ko ina ne. Din da mutum yake ya tuna Ubangiji subhanahu ta'ala, ya ambace shi, wannan yana da muhimmanci sosai. Kamar misali, dukkan abubuwan da muka yi magana a kai, alaƙa da mutane iri daban-daban, tun daga haƙoƙin mutane da muka fara magana a kai, alaƙa tsakanin al'ummu daban-daban, alaƙa tsakanin mutane daban-daban, alaƙa tsakanin abokantaka, makotaka, uwantaka, duk wata alaƙa kowace iri ce da ta shafi alaƙar al'umma tana buƙatar ambaton Ubangiji subhanahu ta'ala a cikinta. Don haka ambaton Ubangiji ba abu ne wanda yake ƙarami ba a gabanmu. Saboda haka duk abin da muke musanya Allah subhanahu ta'ala a ciki, ya zama shine wakilin, kamar yadda wata ruwaya ta Imam Sadiq take cewa kada ka bar ambaton Ubangiji, ko da ko bayan wannan ambaton Ubangijin waƙa za ka yi ko me, ya zamanto ka fara da bismillahi ar-rahmani ar-rahim. Hatta da rubutu, ba magana ba, hatta da rubutu ana son mutum ya fara da ambaton Bismillahir rahmanir rahim, a cewa sannan kuma sai mutum ya rubuta abin da zai rubuta. Idan wasiƙa ce, a cikin wasiƙu a bayan envelope ɗin sai a rubuta Bismillahir rahmanir rahim lifulan, wato na wane ne yawa. Amma a ciki in an rubuta Bismillahir rahmanir rahim, sai a rubuta ila fulan, zuwa ga wani. Idan mutum zai wasiƙa, a bayan envelope ya sa hazi lifulan, wannan ta wane ne, ko kuma ya rubuta sunan kawai. Amma a cikin wasiƙar ya rubuta zuwa ga wani, wato a cikin wasiƙar, kamar yadda nassin ruwaya ya koya mana yadda ake rubuta wasiƙa dangane da ambatan mutane. Na'am, idan wani lokaci akan fara da ambaton sunan mutum don girmamawa. Wala Allah wasu suna cewa wannan ma abin da ya faru kenan, innahu min Suleiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Haka da yake an yi saɓani tsakanin malamai cewa shin farkon wasiƙar Annabi Suleiman zuwa ga Bilqis shine Bismillahir rahmanir rahim, ko kuwa farko shine innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Shin Qur'ani ya yi nakalin magana Bilqis ne yayin da ya ce innahu min Sulaiman, ko kuma ba nakalin maganar Bilqis ya ba, ma'ana abin da ke cikin wasiƙa din shine mai innahu min Sulaiman? Bayan envelope aka sa innahu min Sulaiman a farkon wasiƙa, bayan ta buɗe aka sa wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, ko kuwa tun daga cikin farkon wasiƙa a cikin wasiƙa din an sa innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim? Wanne ne mafi muhimmanci a ciki? Wanne ne faru? Wannan mahanga ce daban-daban ta malamai. Saboda haka idan mutum zai rubuta abu, yana da muhimmanci ya fara da ambaton Ubangiji subhanahu ta'ala. Na wani lokaci wasu sun dogara da wannan wajen cewa fara ambaton Sulaiman a cikin wannan wasiƙa girma ne ga ambatonsa, kuma manzon rahama yana ambaton shugabannin wasu, wato mutane a cikin wasiƙunsa, yakan yi abin nan fara musu da salam alaik, kuma ya ambaci Ubangiji, ya ambaci sunansu. Duk sanda zai fara da wasiƙa, idan da ya fara da ambatansu, to don girmamawa ne, domin jan hankalinsu, amma ba don wani abu. Amma asali shine farawa da bismillahi arrahmanir rahim, sai gun da yake ya halatta a fara da sunan mutane domin jan hankalinsu ko domin su ji an girmama su da makamancin wannan.
Sai mutum ya fara da ambaton Allah, sannan sai ya fara ambaton wanda wasiƙa ake yi zuwa gare shi, sannan daga baya ambaci sunansa, girma ga wancan, kamar yadda yake al'adu na Laraba. Wannan al'adun suna iya canjawa dangane da wasu al'umma, ya zamanto ba sa ganin muhimmancin fara ambatan sunan wanda aka rubuta wasiƙa a matsayin wani muhimmi ko girma gare shi. Ala halin. To don haka a komai namu ya zamanto mu ambaci Ubangiji subhanahu wata'ala tun safe har yamma. Haka ake so mu rayu a duk inda muke, a duk inda muke abotaka da wasu mutane, a duk inda muke tare da mutane, a mota ne, a cikin gari ne, a hanya ne, a kasuwa ne, a makaranta ne, a koma ina ne, duk inda muke ya zamanto mun ambaci sunayen mutane. So da haka yana da muhimmanci sosai mu san wannan lamura da muhimmanci sosai, mu kiyaye wa'annan lamura da muhimmanci sosai. So da haka yana da kyau a gano wannan. A har ila yau, wannan sunan Ubangiji idan an rubuta shi yana da kyau a girmama shi. Yawa akwai matsaloli da yawa da suka shafi ambatan sunan Ubangiji da rubuta sunan Ubangiji, cewa an hana ƙona sunan Ubangiji sai dai abin ne a ƙasa ko a cikin ruwa. To zai iya yiwuwa a cikin wata al'umma a rasa wajen ruwa, zai iya yiwuwa wata al'umma ta rasa ƙasa inda za ta binne. Wannan wani abu ne daban, wani hukunci ne zai biyo daban. Amma asasi shine mai bai halatta ba, bai kamata ba, bai dace ba a ƙona sunan Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi sama ruwaye da yawa suka zo cewa kada a ƙona takardu da yake akwai ambaton Allah a ciki, sai dai a goge sannan a ƙona. Hatta da a sa biro a canja musu alama ko maka, a goge su da maka sannan a ƙona, shari'a ta ce ta karhanta hakan. Shari'a ta karhanta hakan, sai ta umarni cewa lallai a wanke sannan a ƙona. Za mu iya ganin irin wannan musamman ma a cikin yanayi da muke ciki yanzu. Akwai matsaloli da za a iya fuskanta na cewa a wani lokaci biro ba iya yiwuwa tunda maka ba zai yi ba, sannan wankewa da ruwa ba zai yi ba. A da fata ce ko wasu nau'in takardu da akan yi wanda yake ana iya sa ruwa a wanki, amma yanzu sau tari baya wankuwa. Ya za a yi kenan? A nan sai mu ɗauki cewa idan larura ce, daga babin larura ta sanya dole idan ana so a kawar da wulaƙanta su, sai ta hanyar diddiga su da mai da su auduga a abin nan, da mai da su toka, wato ta hanyar ƙonawa, sannan sai a zuba su cikin wani ruwa ko wani abu makamancin wannan, ba kuma. Amma duk yadda za a yi, a yi ƙoƙari a samu wuri komai nisan sa, idan ruwa ne a sa su a jefa su a ciki, idan rami ne a haka a binne su a ciki. Wannan shine fi muhimmanci kuma shine mafi kiyayewa da girmamawa ga takardun da suke riƙe da ko ɗauke da ambaton Ubangiji subhanahu ta'ala da sauransu na daga littattafai da suke kunshe da ambaton Ubangiji subhanahu ta'ala. Shi sa za mu ga cewa hadisai da yawa sun ambaci bai halaccin ƙonawa da kuma wato rashin halaccin ƙonawa ko gogewa da maka, sai dai a goge da ruwa sannan sai a ƙona. Wannan yana da muhimmanci sosai. Saboda haka ambaton Ubangiji a ko'ina wannan muhimmi ne sosai. Mu sani al'umma tana buƙatar kore shaiɗan daga cikinta. Sunna ce ta al'umma ta samu canji idan ta canja wa kanta. Idan ba ta canja wa kanta ba, za ta samu dawama har abada a ko a daƙile a komai a cikin ci gaban al'amuran al'ummarta. Idan ba ta samu abin nan ba, wato kiyayewa da ambaton Ubangiji, to lallai wannan yana nufin al'umma din za ta fuskanci matsaloli masu yawan gaske wanda ba su kirgo. Misali, duk kowane mutum ɗan al'umma guda ɗaya yana buƙatar ya zamanto mai tsaftace wannan al'umma. Duk mutum ɗaya yana buƙatar ya tsaftace wannan al'umma. Misali, duk mutum ɗaya yana buƙatar in ya ci leda, ya sha ruwa, leda ɗin ya sa ci kwandon shara, ko idan ya ci nama ko gurasa, takarda ɗin ya sa ta kwandon shara, ko idan ya kwasa shara ya kai ta wajen da aka zuba wa shara. Idan kwatarsa ta cika ko ta lalace ko ta yi wani abu makamancin wannan, yana da hukuncin ya kwashe ya zubar da ita wannan kwata ɗin. Duk mutum da yana da wannan. Idan mun lura za mu ga wannan. To tun da duk mutum ɗaya yana da wannan, Mu lura sosai, za mu ga cewa shi kenan kowane mutum ɗaya daga cikin al'umma yana buƙatar zama mai tsafta. Kuma wannan tsafta ɗin ba kawai a cikin gida ko ƙauye ko lungunku ko garinku ba ko ƙauyenku ba, a hatta a daji. Hatta a daji bai halatta ba ka jefar da leda a cikin jeji ko takardar shara a jeji, domin wannan yana nufin ka taimaka wajen sanya datti a cikin abin nan. Musulunci ya muhimmantar da irin wannan aiki na society, tsaftace al'umma ta fuskacin sanya ladan sadaka ga dukkan wanda ya kawar da cuta, ga dukkan wanda ya kawar da shara, ga dukkan wanda yake ya kiyaye tsafta al'umma kowace iri ce. Don haka kowannen mu idan ya ga wani abu na ƙazanta ko ya ga wani abu mai cutarwa, kamar ya ga dutse a hanya ko ya ga leda ko ya ga takarda a ƙas, to haƙƙi ne nasa ya ɗauke ta, kuma yana da ladan sadaka. Da haka musulunci ya sanya gyaran al'umma zai iya cikin sauƙi. Kowane gida yana da ruwa, ɗan al'umma ɗin zai tsafta, ɗan al'umma ɗin zai wanke gidansa, zai tsaftace gidansa, zai tsaftace kansa. Idan ya fito waje zai tsaftace gari, kuma zai zama mai kishin gari. Shi yasa ma za mu ga wata ruwaya ta Imam tana cewa idan wato garin da mutanen sa suke kishin sa, to lallai garin zai tsaftata. Garin da mutanen al'umma ba sa kishin sa, lallai garin zai lalace. Ka'ida ce wannan. Wannan formula ce ta al'umma. Idan al'umma tana so ta gyaru gaba ɗaya, ta gyara. Wani abubuwan da muka ga a cikin bayanai wa'insu ne daga cikin ɓangarori daban na bayanai, ba dukkan bayanan da suka shafi zamantakewar al'umma ba. Shi yasa muke so mu ce duk abin da mutane suke so su yi, su sanya Allah a ciki, su sanya tsoron Allah a ciki, su sani za a yi musu hisabi. Mutumin da ya jefar da leda a hanya, ƙasa ta lalace, duk leda guda ɗaya a cikin ledodi miliyan da za a zubar, to tana taimakawa wajen lalacewa ƙasa da zafin ƙasa da lalata albarkatun ƙasa. Sanya takarda, sanya shara a hanya, kowane shara mutum ya zubar, to yana ba da gudunmuwa ne wajen tattarar saurayi da tattarar ƙwayoyin cututtuka da haifar da kwalara a cikin al'umma da haifar da wajen kyankyashe kudaje, duk wani abu guda ɗaya. Saboda haka mutum ya sani idan yi wannan, ba kawai a lahira ba, ba kawai a duniya ba, har lahira yana da tasiri mummuna wanda zai iya fuskanta. Saboda haka lallai al'umma, gargaɗi ga al'umma sosai, ta kiyaye ambaton Ubangiji a cikin komai da tuna Allah a komai da kuma sanin Allah zai mata hisabi akan komai. Duk wani abu da za ta yi na lalata al'umma tana da hisabi a kai. Duk wani abu da mutum zai yi na kawo gyara a cikin al'umma yana da alheri a ciki. Da wannan nasiha ta ƙarshe muke kulle bahasosin da suka shafi zamantakewar al'umma, domin mu fara shiga wasu bahasosin daban-daban. Da wanda ke cewa Allah ta'ala ya amsa ibadunmu da addu'o'inmu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.